Annabi Adam, kamar da zo cikin Sunan Jami'ut Tirmidhi, ya yi kyauta da shekarunsa 50 ga Annabi Dawud cikin shekara 1000 da Allah ya rubuta masa zai yi a duniya. Sai ya yi kyauta da shekara 50 ga Annabi Dawud saboda ya duba cikin zurriyarsa ya ga shekarunsa ba yawa kuma yana son shi. Sukan su Allah ya sifanta su da khalifa. Allah ce anni ja'ilun fil ardi khalifa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Kowanne khalifa Ubangiji ya kira shi, saboda haka wannan ta hada su. Saboda haka sai masa kyautar shekarunsa 50. Lokacin da mutuwa ta zo, shekara 900 da mala'ikan mutuwa ya zo. Afwan, ya ga shekarunsa 100 zai 60 zai yi, sai ya ba shi 40, ya cika masa 100. To lokacin da shi 960 mala'ikan mutuwa ya zo zai mutu, zai zo zai abin nan, sai ce an aiko da in karɓi ranka, saboda su annabawa dukkaninsu ba sa mutuwa sai an ba su zaɓi. Mala'ikan an zo ne abin nan, ce a to ai da saura, ba 900 ba ne kuma yanzu abin nan ba 1000 ba ne yanzu 960 ne. Ya ce a ya da saura, ba ka yi kyauta da shi ga ka yi kyauta da 40 ba? Ya ce a kai inya ban yi ba. Suka yi ta musu da mala'ika. Shi ne Allah annabi ke cewa to daga nan ɗan adam ya samu asalin runtu da musu, an yi abu ya ce shi ba a yi ba. To haka nan lokacin da aka zo karɓar ran annabi Adam, a abin da Annabi Musa alaihi salam, mala'ika ya zo ya ce kawo ranka, shi kuma ya mare shi. To ya mare shi a lokacin bai san mala'ika ba ne. Ya san mala'ika ne ba zai mari mala'ika ba. Dan ka mari mala'ika mai kai, ya mare shi idansa ɗaya zube. Kusa Annabi Musa yana da ƙarfi. Fawa kazahu Musa faqada alaihi, naushi ɗaya yayi wa baƙibɗe ya gama da shi. Haka yana da ƙarfi. Ka duba lokacin da ya je Madiyana, lokacin ya je ya samu mutane suna abin nan, shi kaɗai ya jawo mu waɗannan. Shi ya sa wannan ‘yar wannan mutum salihi take cewa inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Saboda ƙarfa ne. Saboda yana marin mala'ika da ya zo a suran mutum, sai idansa ɗaya tsiyaye, sai koma ya gaya wa Allah cewa abduka yakrahu al-maut. Shine Allah ya ce masa ya aiko wa Annabi Musa alaihi salam cewa ya je ya samu abin nan sa bajimin sa, ya ɗora hannunsa a kai, hannayensa a kai, tafin hannayensa a kai, duk iya yawan gashin da tafin hannayensa ya rufe, to an ƙara masa wannan shekaru. Annabi Musa ce a'a, shi yanzu yake so a ɗauki ransa. A shahid dai ɗan adam ba zai so kawai ka ce da shi ya mutu ba, amma wannan dai tunda Allah ne ya kirawo su to ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa cewa.